The position of the Air Force is that terrorists were struck that day.
Daraktan sadarwa na hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya kenan, Air Commodore Ayodele Famuyiwa, ke bayanin ainihin abin da ya faru dangane da zarge-zargen da ake wa sojojin saman Najeriya cewar sun kai farmakin bam da ya halaka gwamman makiyaya akan iyakar jihohin Nasarawa da Benue a watan Janairun wannan shekara.
24th of January, even before then, there have been intel human from several reliable sources of the activities of terrorists.
Air Commodore Famuyiwa ya ce ranar 21 ga watan Janairun wannan shekara, tun ma kafin wannan lokaci akwai bayanai daga kafofi daban-daban ko masu tushe da ke nuna kai koman 'yan ta'adda a wannan yanki. Kar ka manta akwai kuma farmakin nan mai suna Operation Whirl Stroke da sojojin Najeriya ke kaddamarwa. Bayanan sirrin sun zo daga bangarori da dama ga kwamandan mayaƙan saman cewar 'yan ta'adda na shirye-shiryen kaddamar da wani mummunan hari na rashin imani. Kuma akwai wata makarantar sakandaren da suka tsara sace ɗalibanta a wannan yanki. A saboda haka mayaƙan namu na sojin sama suke gudanar da shawa don gano ainihin abin da ke faruwa a wannan yanki, inda aka samu tabbacin cewar 'yan ta'adda, ina nufin 'yan ta'adda, ya muka gane 'yan ta'adda ne? Kasan suna hawa babura da goyon mutane uku uku akan kowane babur su tattaru a wani gindin bishiya. To can da yamma sai ga wata babbar mota ta iso wannan wuri inda ake sa ran ta kawo musu makamai ne. Abin kenan ma da yasa aka ba da umarni a kaddamar da farmaki akan wannan mota, kuma aka yi hakan. To ranka daɗe, amma ana zargin cewar jiragen yaƙin ku sun halaka fararen hula ne, ko me zaka ce akan haka?
Now, if anyone is coming around to say innocent people were killed,
Idan wani yanzu ya ce an kashe fararen hula ne, to ina hoton motar da ake cewar shanu ta kawo, da ake batun cewar wai sun zo karɓar shanu su ne da aka kawo musu daga Benue? Ina gawawakin mutanen? Ana dai so a ɓata wa sojoji suna. To yanzu menene matsayin rundunar sojan saman Najeriya akan wannan batu mai cike da sarƙaƙiya?
The position of the Air Force is that terrorists were struck that day.
Matsayin rundunar sojojin saman Najeriya a nan shine mu mun kai farmaki ne akan 'yan ta'adda. Ko ma menene za a ce, kuma ko ma wane ne ke cewar mutanen da ba san hawa balle su muka kashe, to ya kawo mana hujja. Tun dai lokacin da muke kaddamar da wannan farmaki kawo yanzu, ka sake jin wani aika-aikar 'yan ta'adda a wannan yanki? Na ce ka sake ji?
Have you heard of any terrorist activity in that area? Have you heard?
Kalaman kakakin hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya kenan, Air Commodore Ayodele Famuyiwa.
Bayan wani taro na yini 3 a Dutse, babban birnin jihar Jigawa, wadda masu ruwa da tsaki daga jihar Zinder da Jigawan suka halarta, an tattauna kan matakan magance matsalolin da ke haifar da takaddama tsakanin makiyayan da manoma sakamakon zirga-zirgar da makiyayan kan yi da dabbobinsu a sassan jihohin biyu. Alhaji Idris Ya'u mai unguwa Jaga da ke zaman shugaban ƙungiyar manoman Najeriya reshen jihar Jigawa na cikin mahalarta taron.
Abin da yake faruwa lokacin da ruwa zai ɗauke na sama a jejin Nijar, tafki tafki inda Fulani suke yan ruwa suke ɗiba ya ƙare. Dole za su shigo Najeriya inda ruwa yake a tafki tafki da kogi. To a wannan hanyar shigowar a nan ne ake samun fitina tsakanin manoma da makiyaya. To shine aka zanna tsakanin gwamnatin Zinder ta Nijar da kuma gwamnatin Jigawa ta Najeriya, aka zanna aka kulla wata rajajjeniya kan cewar a riƙe Fulanin nan har sai nan mun yi girbi, mu ma kwanakin ya shiga, an ƙara kamar wata 2 tukunna su shigo. Sai aka ce to me zai sa a riƙe su? A nama musu ruwan da za su na in sun yi kiwo. Akwai abinci a Nijar amma babu ruwan sha, tafki tafki ya tsotse. Mun je da gunsu can Zinder an ɗaura wannan magana, kuma yanzu ne aka meka ta Ministry of Justice na Jigawa, suka tabbatar da wannan abubuwa da aka yi, suka tabbatar an yi shi akan shari'a. Gwamnan Jigawa ya sa hannu, gwamnan Zinder ya sa hannu.
Ga alama dai su ma makiyayan sun yi na'am da kunshin yarjejeniyar, har ma suka sha alwashin wayar da kan mambobinsu. Adamu Idris Babura shine shugaban ƙungiyar Miyetti Allah a jihar Jigawa.
A farfado da wannan bursalan da wannan gurin zango-zangon su duk za a farfado da shi domin a sama musu sauƙi yanda za su fice lafiya lau ba tare da sun taɓa gonar wani ba ko an samu maskila tsakaninsu da wasu manoma. Mu makiyayanmu za mu je musamman da mu 'yan ƙungiya da sarakunanmu da sauransu.
Duk za a je a samu gurare da za a ke bita don faɗakar da makiyaya akan wannan abu. Akwai lokuta duk da aka aje za a je a sanar da su har a can dajin da za su taru, an aje lokacin duk da za a je a yi musu bita a sanar da su kan waɗannan abubuwan duk da aka yi.
Sai dai a cewar Alhaji Idris Ya Ujaga, bayan gangamin wayar da kan mambobi akwai buƙatar masu ruwa da tsaki su himmatu wajen bibiyar tabbatar da cewa ana aiwatar da abubuwan da aka amince a cikin yarjejeniyar.
Su shugabannin makiyaya na can Nijar da suka zo, da shugabannin makiyaya na nan namu na Jigawa, da mu shugabannin manoma na Jigawa, da shugabannin manoma na Nijar, yadda aka haɗa aka yi abin, in dai za a ci gaba a ɗore da shi, ana bibiyar iyakar, ana neman su, ana zama da su, ana ga lokacin da aka ajiye suna fita daga nan a June, July suke fita su koma Nijar. Lokacin da suke dawowa September zuwa Disamba suke dawowa. In Allah da za a samu sauƙin abin kashi 70 zuwa kashi 80.
Ƙananan hukumomin Sule Tankarkar da Maigatari da kuma Birniwa a jihar Jigawa na kan gaba wajen fuskantar tarzomar makiyaya da manoma a duk shekara. Kuma su ne ke kan iyakar Jigawan da jihar Zinder ta jamhuriyar Nijar.
The position of the Air Force is that terrorists were struck that day.
Daraktan sadarwa na hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya kenan, Air Commodore Ayodele Famuyiwa, ke bayanin ainihin abin da ya faru dangane da zarge-zargen da ake wa sojojin saman Najeriya cewar sun kai farmakin bam da ya halaka gwamman makiyaya akan iyakar jihohin Nasarawa da Benue a watan Janairun wannan shekara.
24th of January, even before then, there have been intel coming from several reliable sources of the activities of terrorists.
Air Commodore Famuyiwa ya ce ranar 21 ga watan Janairun wannan shekara, tun ma kafin wannan lokaci akwai bayanai daga kafofi daban-daban ko masu tushe da ke nuna kai koman 'yan ta'adda a wannan yanki. Kar ka manta akwai kuma farmakin nan mai suna Operation Whirl Stroke da sojojin Najeriya ke kaddamarwa. Bayanan sirrin sun zo daga bangarori da dama ga kwamandan mayaƙan saman cewar 'yan ta'adda na shirye-shiryen kaddamar da wani mummunan hari na rashin imani. Kuma akwai wata makarantar sakandaren da suka tsara sace ɗalibanta a wannan yanki. A saboda haka mayaƙan namu na sojin sama suke gudanar da shawa don gano ainihin abin da ke faruwa a wannan yanki, inda aka samu tabbacin cewar 'yan ta'adda, ina nufin 'yan ta'adda, ya muka gane 'yan ta'adda ne? Kasan suna hawa babura da goyon mutane uku uku akan kowane babur su tattaru a wani gindin bishiya. To can da yamma sai ga wata babbar mota ta iso wannan wuri inda ake sa ran ta kawo musu makamai ne. Abin kenan ma da yasa aka ba da umarni a kaddamar da farmaki akan wannan mota, kuma aka yi hakan. To ranka daɗe, amma ana zargin cewar jiragen yaƙin ku sun halaka fararen hula ne, ko me zaka ce akan haka?
Now, if anyone is coming around to say innocent people were killed,
Idan wani yanzu ya ce an kashe fararen hula ne, to ina hoton motar da ake cewar shanu ta kawo, da ake batun cewar wai sun zo karɓar shanu su ne da aka kawo musu daga Benue? Ina gawawakin mutanen? Ana dai so a ɓata wa sojoji suna. To yanzu menene matsayin rundunar sojan saman Najeriya akan wannan batu mai cike da sarƙaƙiya?
The position of the Air Force is that terrorists were struck that day.
Matsayin rundunar sojojin saman Najeriya a nan shine mu mun kai farmaki ne akan 'yan ta'adda. Ko ma menene za a ce, kuma ko ma wane ne ke cewar mutanen da ba san hawa balle su maka kashe, to ya kawo mana hujja. Tun dai lokacin da muke kaddamar da wannan farmaki kawo yanzu, ka sake jin wani aika-aikar 'yan ta'adda a wannan yanki? Na ce ka sake ji?
Have you heard of any terrorist activity in that area? Have you heard?
Kalaman kakakin hedikwatar rundunar sojojin saman Najeriya kenan, Air Commodore Ayodele Famuyiwa.
Babbar kotun jihar Kaduna da ke sauraron karar da al'ummomin wasu garuruwa guda 12 da ke karamar hukumar Igabi suka shigar suna zargin rundunar sojin da ke Jaji na hana su zuwa gonakinsu dai. Ta ce ta ƙara ba da umarnin manoman su dangana da gonakinsu danganin sun ci gaba da ayyukan noma kafin zaman kotu na gaba. Barista Ibrahim Haruna Hamisu na cikin lauyoyin da ke kare al'ummomin da suka shigar da wannan ƙara. Kuma ya yi bayani akan hukuncin alkaliyar kotun mai shari'a Hannatu Balogun ta yanke a zaman kotun na jiya Alhamis.
A yau an ɗaga ne domin akwai ci gaba da shari'a Sannan kuma akwai ɓangare na biyu wanda yake su kuma akwai waɗannan sojoji da kotu ta ba da dama cewa lalle lalle su bi oda, su ba waɗannan mutane haƙƙinsu na zuwa wurin gonakinsu da zuwa gidajensu domin su samu damar watayawa da su da iyalansu. Kotu ta ba da oda, kuma a yau ma ba su zo kotu ba.
To yanzu ya kenan?
Eh, abin da kotu ta umarta shine cewa lalle lalle ta ɗaga cewa lalle lalle nan ba su zo kotu. Idan ba su zo ba, za ta ba da oda shi shugaban soji na Najeriya ya kamo su, ya kawo su gaban wannan kotu, kuma hukumar ta hukunta su don ba wanda ya fi ƙarfin doka.
A hukuncin da aka yau kenan manoma za su iya zuwa gonansu in dai an
Dole manoma su je gonansu. Kotu ta ba dama lalle lalle manoma su je gonakin su, su wataya, su bi hanyoyinsu, duk su je Zaria, Kaduna, su bi hanyoyinsu.
Yanzu yaushe ne za a dawo?
Za a dawo 10 ga watan goben Allah ya kai mu.
Sai dai kuma lauyan da ke kare rundunar sojojin Najeriya da ke Jaji, Barista Ali Ibrahim Omachi, ya ce shi bai da masaniyar cewa sojojin da yake karewa wai sun hana manoma zuwa gona.
I have not confirmed that from my client, but from
Ya ce ban tabbatar da wannan batu daga waɗanda nake karewa ba, amma dai daga bayanan da nake samu wurin manyan jami'an sojin da ke Jaji, ba su takura ko suka hana wani manomi zuwa gona ba. Sai dai kuma koma menene, zan koma ga rundunar sojin da nake karewa domin nanata shawarar da na ba su cewa su kiyaye hukuncin kotun ta hanyar barin manoman su rinka dangana da gonakinsu idan suna so su yi noma.
Then my earlier advice, which is that they should maintain the status quo. If anybody wants to have access to their farmland, they should be allowed to do so.
Ɗaruruwan manoma daga garuruwa 12 da suka shigar da ƙarar rundunar sojin da ke Jaji akan toshe musu hanyoyin zuwa gonakinsu ne dai suka cika harabar kotun don bayyana irin halin da suke ciki.
Sunana Asama'u, wallahi ana nema a ƙwace mana gonakin mazajenmu ne, ba mu da wurin noma.
Na ce da an rurrufe mana gari, ba hanya, iyakan ƙofa ɗaya aka yi mana.
Sunana Yakubu Jibrin, akwai anguwan Aboki, akwai Railway, akwai anguwan Lauya, akwai Hayin Malam Auta, anguwan Malamai, akwai anguwan Al'asan, akwai Labar. Duka wannan wuri ne wanda hukumar soja take nema ta mana karfa karfa ta ƙwace, wanda bayan yaran mu sun tafi gona sai a bi su gona ana kama su ana koran su. Karke ma dai maganin cewa noma ma babu. Eh to mun zo ne don mu nuna ma kotu cewar ga yawan jama'an da suke wannan, kaɗan ne daga cikin al'umman da suke wannan wuri fa suka zo nan, ba wai kaɗan ne daga ciki.
Yanzu dai babbar kotun da ke jihar Kaduna ta ɗage zamanta zuwa ranar 10 ga watan gobe. Kuma manoman da suka shigar da wannan ƙara sun ce tun da kotu ta yanke hukunci, suna sa ran ganin jami'an sojin sun bar su don su dangana da gonakinsu tun da dai damuna ta yi.